إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 11 ga watan 1, watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Kuma wannan littafi shine Sharhu Aqidatu Salaf Ashabil Hadith ko wa Ashabil Hadith, aqidan magabata. Ƙarin da wannan malami yayi As-Sabuni na fitar da aƙidar Annabi da bambance ta da wata aƙida da ba ita ba, ko da an makala wa suna guda da nata, kamar da wani malami yake cewa. 25 ko? Wannan shine karatu na 25 a cikin wannan littafi. Mu sani mahimmancin aƙida yahi mahimmancin ci da sha, don ci da sha iya ƙarshe mutuwa za ka yi, amma rashin aƙida rasa ranka ne da gangan jikinka gaba ɗaya. Shi yasa ake ta ƙoƙari bayyanar da aƙidar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma ƙoƙarin bayyanar da aƙidar da ta ci karo da ita, kuma dole abun bai yiwuwa sai an yi haka. Yau za mu tashi wata gaba wadda muna da bambanci da 'yan bid'a a cikin wannan gaba. Za mu ji wasu wa'adda hujja, mu ko su. Gabar ita ce, la yukaffaru ahadun min almuslimin bi kulli dhanbin. Ba a kafirta musulmi ko da duk zunubin da ya aikata. Ko musulmi duk zunubin da ya yi ba a kafirta shi. Wannan gaba kenan. Bari mu ji. Malam ya ce, wa ya'taqidu ahlus sunnati anna al-mu'min wa in adhnaba dhunuban kathira sigharan kanat aw kibara fa innahu la yukaffaru biha, wa in kharaja min ad-dunya غير تائب منها ومات على التوحيد والإخلاص، فإن أمره إلى الله عز وجل، إن شاء عفا عنه وأدخله الجنة يوم القيامة سالما غانما غير مبتلي بالنار ولا معاقب على ما ارتكبه من الذنوب واكتسبه ثم استصحبه إلى يوم القيامة من الآثام والأوزار، وإن شاء عاقبه وعذبه مدة بعذاب النار، وإذا عذبه لم يخلده فيها، بل أعتقه وأخرجه منها إلى نعيم دار القرار. Wannan gaba, kamar yadda muka ji, malam ya ce wa ya'taqidu ahlus sunna. Ahlus sunna suna ƙudurci, aƙidar ahlus sunna ita ce annal mu'mina, lalle mumini, inda mumini ne musulmi, wa in adhanaba dhunuban kathira, duk ko yanda ya zunubi, duk yawan zunubai, sigharan kanat aw kibara, ko manya ko ƙanana.
Fa innahu la yukaffaru biha. To su Ahlus sunna ba sa cewa zama kafiri, ba a kafirta shi da su. Mun gane ko? Kun san aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce aqidar manzon Allah. Shi yasa ta yi daidai da wahayi, kamar yadda za mu ji don mu bambance mu gano cewa lalle aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita azzaman ka lafiya. Ba wata hanya, ba wata hanya ta tsira gobe kiyama in baka kan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a kuma kayan gidan manzon Allah ne, ba kayan wani ba ne, ba kayan ƙungiyar wani ba ne, balle ka ce mun ce ka shiga ƙungiyar mu. Babu. Ka bi sunna muka ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka aje kowa. To bari mu ji aqidar Ahlus sunna wal jama'a a wannan gaba. Duk da wasu na tuhumar mu da mi yawan jefa mi kafirci, ko wai suna kafirta mutane, ko ba gaskiya ba ne. To malam ya ce wa in kharaja min ad-dunya, wa in kharaja min ad-dunya gair ta'ibin, ko da ya bar duniya bai tuba ba, minha, daga wayannan manya-manyan al-kaba'ir dhunub ko as-sagha'ir na adh-dhunub. To ahli sunna jama'a ba sa cewa mi zai dawo ma wuta, suna da dalili akan haka, ba molanka ba ne. Wa mata ala tauhid, inda ya mutu akan tauhidi wal ikhlas, kuma duk don Allah yayi. Kuma kun ji ko hadari ka mutu ba tauhidi. In haka ne, me yasa wasu suke da wani irin wahami? Akwai Talbis Iblis jama'a, musamman wannan zamani muna cikin wani Talbis Iblis mummuna mai haɗari. Shine me? Ganin cewa wai a lallaba, ai an yi zafi, ai kaza, ai kaza, da wani wai ba usulubi. Wannan mugunyar cuta ce jama'a, ku sani ba wani lokaci ko zamani ko saƙon ko yanayi ko wani wuri wanda wai za a jira ba haɗi tauhidin Allah ko shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, babu. In akwai kuma a nuna mana mu gani. A ce wai yanzu wa'annan mutane bai kamata a fara musu da tauhidi ba, a fara musu da mi, da tsalki. Bayan malamai suka ce ai babban tsalki tsalkake Allah sarki. To tsalki, in kayi tsalki kamar me, ko kihi ne kai, in ba tauhidi Ubangiji ta'ala bai karɓe shi ba. To me yasa za a zalunce ka a ce maka ka fara da tsalki? To mu zo mu gani, tunda su Ahlus sunna wal jama'a dama mabiya manzon Allah ne. Duk duniya akwai wanda ya fara kiran mutane zuwa ga Allah in ba Muhammadu Rasulullah ba? To ya yayi? Kalmar farko cewa Allah ya aiko ni. To ta wuce. Daga nan fa ku bar shirka, ku kaɗaita Allah da bauta. Ba wanda aka ce yi sallah, ba wanda aka ce ga azumi a matsayin wajibi, ba wanda aka ce ga zakka ba. Haka dai an kai tayi sai da aka tabbatar an kaɗaita Allah da bauta. Eh, to daga nan sai aka ce to shikenan, ga ibada nan ta zo yanzu kuma shikenan ayi sallah. Dan ko kun yi sallah ba tauhidi ba ta. Ka gani? Ashe kenan Talbis Iblis ne a ce mana wai a lallaba a jira lokaci na faɗin shirka da tauhidi bai yi ba, ba wannan. Wallahi Talbis Iblis ne. Inda haka ne da manzon Allah zai fara, ko da haka ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi zai fara haka. Amma ya za mu ga ya zo shekara 10 yana ta kira zuwa ga tauhidi da faɗa da shirka, har wasu na ta mutuwa kuma duk 'yan aljanna ne, wasu ma taɓa sanin wai akwai wani abu mai suna sallah a matsayin wajibi ba, kuma sun shiga aljanna. Ko? To kaga saboda shi manzon Allah ya san abin da yake yi. Amma mu yanzu aka zo aka ce kai ai tauhidin yayi tsauri, ai a gaya mutane a fara da tsalki. Tsalki? To mun ji a fara tsalki, wani tsalki? Tsalkake Allah sarki ko kamar da Sheikh Ra'is Wani ya ɗan nuna mai cewa malam, wannan abu da aka faɗi ya ɗan yi tsauri, a masallacin Juma'a ne na Rabi'a. Ko wani ma limami ya ce mai wannan ya yi tsauri, ai gara a ɗan koya masa tsalki. Ya ce to shikenan. Da sake da sai ce ai babban tsalki tsalkake Allah sarki. In babu shi ba wani abu naka Allah zai karɓa. A gaya mana wa'anne mutane ne ba su cancanci a fara gaya musu tauhidi ba. Wallahi ba mu san su ba. Idan wa'yancan mushrikai ne tuburan, manzon Allah ya fara musu da tauhidi da faɗa da shirka, jama'a. Ko ina ga yanzu mu da duk musulmi ne muke, shine faɗa mana tauhidi da shirka za a ce yayi tsauri. Menene bai yi tsauri ba? Tsalki. To ina tsalkinka da Allah zai karɓa idan baka tsarkake shi ba subhanahu wata'ala? Ba wannan ai. Ko kawai kuka je jama'a ku gaya musu shirka haɗari ce, su yi tauhidi, ga abin da addini kawai. Amma ga akwai musu tsarki ba malam, Allah bai yi ba. A daina wannan maganganun don girman Allah. In aka zo karantar da mutane a fara musu da tauhidi, al-aqidatu awwalan ya du'atul islam, kamar da Muhammad Nasiru Albani ya wani kaset ya ce al-aqidatu awwalan ya du'atul islam. Aqida fa shine farko ya su ya kuma su kira zuwa ga Allah. In ba ka da ita to komai naka ba inda zai tafi. To yanzu mun ji ko wannan ce mi aqidar Ahlus sunna wal jama'a, su in dai ka mutu da mi da tauhidi, ka kaɗaita Allah da bauta, ko baka taɓa sallah, baka taɓa yi ma Allah komi ba, baka ƙaryata komai ba, to wataran komai dan daɗewa sai Allah ya raga ma. Sakaci ne ka yi wataran ka bari sallah haka, wallahi komai dan daɗewa sai Allah ya raga ma. Amma tauhidi ba inda Allah zai ɗaga ma ƙafa, wallahi al'azim malam. Ba yanda za ka yi shirka a ce ga wani abu naka a lahira zai yi aiki, babu. Da shirka ta shigo da tauhidi, jama'a, da shirka kishiyoyin juna ne. Da in shirka ta faru to musulunci ya tafi. To yanzu me adda muhimmanci a gaya mutane shirka, don kada su sayar da addinin su bi thamanin qalil, ko da wani abu daban wanda ba bai da ma rashin sani kawai. Malai ce wal ikhlas, dan ikhlasi shine kashin gadon bayan tafiya. Ba abin za ka yi Allah ta'ala ya karɓa sai akwai ikhlas. Duk wani ibada na duniya kashin gadon bayan tafiya ta shine mi? Al ikhlas. In ba shi ba ta, inda ka san in ba ka da gadon baya ba ka. Fa inna amrahu ila Allah azza wa jalla. Yanzu wannan mutum da ya mutu yana zunubai, to al'amarin shi na wajen Allah ta'ala, ba ruwanmu. Ko in sha'a afa anhu, in Allah ya so ya masa afuwa, wa adkhalahu aljannata, kuma ya shigar da shi aljanna yawmal qiyama, ranar qiyama, saliman ghanima, salun alun. Ko zaka hana? Bai shirka ba dai, ku gane wannan. Sannan ya kaɗaita Allah da bauta, amma ga kurakurai, zunubai sun yawa. In ya je lahira da matsayi biyu. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama sai ya yafi mai, ya shigar da shi aljanna salun alun. Abu na farko kenan, gairu mubtali bin nar, ba tare da an jarabe shi da ma wata wuta ba. Wala mu'aqib ala martakabahu min adh-dhunub, kuma ba za a yi mishi uquba ba akan abin da ya aikata na zunubi. Waqtasabahu thumma istashabahu ila yawm al-qiyama min al-atham wal awzar. Sannan zunubai ne da ya aikata suna tare da shi har zuwa ranar kiyama. Ya yi ta zunubi, bai mutu ba, bai tuba ba, har ya haɗu da Allah da su. To matsayi biyu yake da shi: ko Allah ya yafe masa shi aljanna salun alun, wa in sha'a, in ko Allah ya so, aqabahu wa azabahu muddatan bi azabin nar, zai mai uquba, ya mishi azaba ta wani lokaci, ya mishi azabar wuta. Amma wa idza azabahu lam yukhallidhu fiha. Ko da zai mai azaba akan laifin bai yafe mai ba, to Allah ba zai dawo da shi wuta ba. Alƙawalinka da Allah na ka kaɗa shi da bauta, sai in shi ya kare, to wannan kan wuta zaka dawwama. Amma in ga tauhidi, to ko da bai yahe ma kurakuranka ba, ka zo lahira da su. Aqida Ahlus sunna wal jama'a fa, kaga ɗayan biyu: ko ya yahe ma ya ce shiga aljanna don kai nashi ne, aljanna tashi ce, ba wanda zai sa mai baki, don Allah mashi'a yake bi. Kuma wallahi wasu zaka ga Allah ya musu haka a lahira. Wasu kuma ya ce a'a, ku tsaye da su, za mu tambaye su. Eh, ka gani, sai a sa su wuta gwargwadon laifin da suka yi. In ya ƙone gwargwadon laifin, azabar ta isa, sai a cire su. Wani zai wani daɗewa a cikin gidan wuta. Ka gani? Saboda haka wannan ita ce aqida Ahlus sunna wal jama'a. Bal mala ya ce a ataqahu wa akhrajahu minha, zai yanto shi, fitar shi daga mi wutan nan, ila na'im daril qarar, zuwa mi gidan aljanna, ni'ima ta gidan dawwama. Jama'a, kun ji ko? Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Abinda malam ya faɗa wannan gaskiya ne. Akwai miyagun aqidu na ɓata da suka yi hannu riga da wannan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. A wajen khawarijawa, jama'a, da mu'tazilawa, su kan kace duk wanda ya mutu yana da zunubi, kowane irin zunubi, ko ba shirka ba ne, zai shiga wuta kuma ciki zai dawwama. Khawarijawa da wa mu'tazilawa, ku dingi gane aqidun waɗannan mutane, don duk wanda ya ɗebo ta ka gane ya ɗebo ta. Khawarijawa da mu'tazilawa sun ce wannan mutum zai dawo wuta. Su khawarijawa da ma a gurin su duk wanda ya zunubi, ka sha giya, ka yi zina, ka yi caca, kana yi ka kafirta, in ka mutu wuta zaka, har abada ba za ka fita ba. Su khawarijawa kenan. In ka tsana taiwa raba kafirci, eh, to khawarijanci ne, ko da ba na gaba ɗaya ba. Don gashi nan khawarijanci zaure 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 zaure, akwai wanda ya dunkulo shi gaba ɗaya, akwai wanda kuma ya yi kwaskwarima. Ko ai aza kafirci wannan haƙƙin Allah ne, kamar yadda aza musulunci haƙƙin Allah ne. Kai iyaka ka ba da labari. Saboda haka su khawarijawa kam duk wanda ya yi zunubi ya kafirta kuma zai shiga wuta har abada, ba zai fita ba in ya mutu bai tuba ba. Mu'tazila suka ce a manzila baina manzilatayn, yana tsakanin manzila guda biyu. Eh, nan dai gidan duniya yana nan, shi ba kafiri ba, shi ba musulmi ba, haka zai ta rayuwa tunda ya aikata sabon Allah. Amma an je lahira kuma Allah ya sa shi wuta kuma ya dawo cikin gidan wuta. Ka taba ganin wannan hauka tun da kake duniya? To kun ce ba kafiri ba, ba musulmi, manzila baina manzilatayn, amma kuma a lahira zai dawo wuta. Mu'tazilawa kenan. Kaga da su da khawarijawa kenan sun tabbatar da mi ga ta guda ce kawai, wani laɓe-laɓe za ka yi ba ruwansu. Khawarijawa ba su asali kana laihi jininka ya halasta. Isa ko ga Shekau duk ire-iren ba wanda zai bari, saboda khawarijanci ya tasha har ya shaƙe shi kaf, ya mamaye mai zuciya da fassara wasu ayoyi ba tare da bin magabata ba. To ire-iren su kowa ko duk wanda ya aikata zunubi to ya zama kafiri, kuma jinin shi ya halasta, dukiyar shi ma ta halasta. Ya kamata a kashe shi, a ƙwace mai dukiya, a kai baitul mal, komi shikenan kawai a matsayin ganima. Kaje ya akai manzo Allah bai rayu haka ba. Duk lokacin da Ɗebi ayoyin Ƙur'ani da hadisai ka riƙe ba tare da magabata ba, ba ka sauraron malamai, kai kai ne a matsayin malamin kanka da za ka fahimci abin da ka ga dama shi kenan. Ikon Allah. Ai baka iyawa, wani ɗan ɓangaren tatsinanci ne kaɗan. Wallahi ba mu iya fahimtar Alƙur'ani da sunna inda sahabban annabi ba su suka rayu suka yi aiki da su ba. Ai hikimar Allah kenan. Ga sahabbai sun rayu sun yi aiki da su, ko? Yadda suka yi aiki da su, su ne suka gane su, don gaban su aka yi. Mu da muka biyo baya, mu yi yanda suka yi, mu fahimce su yanda suka fahimce su. Da zarar fahimtar mu da tasu ta sha bamban, mu muka yi kuskure, su suka yi daidai. Mun gane? Saboda haka sai aka samu su kuma murji'a, su kuma suka mi muƙabalance su. Ka ce ina, musamman al-ghulatu daga cikin murji'awa suka ce ai man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah kawai, ko wuta ba ta taɓa taɓa shi. Ba dai ka faɗi la ilaha, akan haka su Fir'auna ma mumini ne. Saboda ga sun haɗa da ma'arifa. Bai taɓa shiga wuta. Kai suka ce wanda ma ya san Allah shi kanshi ma zai shiga wuta ba shi ma. Akan haka to waye ɗan wuta? Sai fa wanda bai san Allah ba. Haka san wannan aiki ne. Kaga shaiɗan da Fir'auna da waye gulat, Allah sai suka faɗa cikin wannan. Wacce yasa in kace ba za a karkaɗe aƙidar kafirci daga aƙidar annabi ba, baka yi kanka adalci ba, baka yi ma addinin musulunci adalci ba. Shikenan duk wanda ya zo ya ce ba ruwa ne, da wanda ya ɓata aƙidar annabi, da wanda yake kan daidai, shi ba ruwa ne, duk ɗaya ne kawai ya yi shiru, shi da za a yi ta yabo a anguwa. Wallahi a samu malamai biyu ko uku a anguwa, duk wanda ya ce shi ba ruwa ne kawai, shi ba ruwa ne, zanne yake ba ya ɓacin kowa. Wai ma'anar wannan, shi baya magana aƙidar annabi, baya faɗa da aƙidar ta ci karo da aƙidar annabi. Shikenan sai a ce mai mi, saboda asalin ɗabi'u zukatan mutane haka aka gina su. Duk wanda yake kan wani abu ba so ka taɓa mai wannan. Tunda Allah ya ƙaddara ko aljanna an zagaye ta da abubuwan da rai mi bai so. To don haka kai idan ka zo kana faɗa, kana bayanin abin da yake na gaskiya, a rabe zare da abawa don kar addinin mutane ya ɓace, kada bakin zaren addini ya ɓace, sai a ce ka cika fitina. Ina ruwanka? Ai aljanna ta mai rabo ce. A sako mana iya irin waɗannan maganganu. To mun hattara. Jama'a, wajibi ne ga kowa ya yi bayanin aƙidar annabi in ya santa, sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma yi faɗa da aƙidar da ta ci karo da aƙidar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan a matsayin wajibi. In ba mu yi haka ba, to me amfanin mu? Musuluncin nan bai tabbatuwa wallahi sai ana mai da martani ga abin da zai ɓata shi. Kai yanzu wannan shine baka jin daɗi. Ko? Duk mutumin da in an faɗa mai gaskiya ko baya jin daɗi, ko kuma a'a ya ga wani abu da Allah mun shi ce to bari mu karɓa dai, ko ba mu ji daɗi ba, to wannan baya da imani. Don a zuciyarka ake so ya faɗa tare da sallamawa, sai ka yi addinin ka a haka. Jama'a, abin da a hujja Ahlus sunna wal jama'a cewa wanda ya aikata zunubi bai kafirta ba, ana musulmi ko shine wannan hudud da Allah ya sa, ko Allah ce wanda yayi zina ya taba bai taba aure ba, bulala nawa? To ka duba fa, wanda ya taba aure a jefe shi a mai haddi, ko manzon Allah ya je gaba ya mai sallah. In ya kafirta manzon Allah zai mai sallah? Haka da su sun nuna mana haka ko? Ai Allah ta'ala cewa azzaniyatu ko wazani fajlidu kullu wahidin mi'atu jalda. Da mazinaci da mazinaciya kowa cikin su mai bulala nawa? 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun, kada wani ji tausayi in za a yi fi dinillahi, dangane da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan me ya nuna muna? Ashe kenan baka kafirta ba, bulala za a yi ma, discipline za a yi ma ko? Haka Allah su adda hujja riƙe ga hannu ko? Amma da annabi ya zo bayani ga wanda ya kafirta, mi ya ce? Man baddala dinahu, mi ya ce? Faqtuluhu. Kaji magana ai mai sallah, ai mai haddi, ya canza addini. Kaga wannan shi kan ya kafirta tunda ya canza addini. Duk baro su da wannan. Kuma Allah ce wasariqu wasariqatu mi faqta'u aydiyahuma, da barawo da barauniya ku yanke musu mi hannu. To in sun kafirta mi Allah zai yi da su? Balle a musu haddi. Ta sa Ahlus sunna kullun har kai ayoyi da hadisai na ceto sun ƙaryata khawarijawa da mu'tazilawa ko? Allah ce man dhalladhi yashfa'u indahu, sai ce mi illa, ga istisna'i, bi idnihi. Lalle lahira za a yi ceto, amma ba wanda ya saye shi sai da mi izinin Allah. To wa za a ceta? Ba mai laifi ba? To ku khawarijawa kun ce wanda ya laifi ya kafirta khalidan fiha. Kaga ba su da hujja. Tasa kullu aqida Ahlus sunna jama'a wahayi ne wallahi malam, riƙe ƙwarai, kar ka mutu ka shiga kabari ba kana Ahlus sunna ba. Duk kita mutum wani shirme, wani wanda bai gane ba ya koma gehe. Na farko mutum shi bai gane ba, kuma bai so ya gane, kuma baya sauraron malaman da zai gane. Shi kawai an cusa mai wani abu a zuciya na zagin mutane kawai, ya kama jin haushin mai kira zuwa ga Allah. To wannan abun kana wahal da kanka ne, abinda har abada ba za a bari ba. Me ya amfanin kai ta faɗa? Da ka je ka yi karatu ka gano gaskiya aka faɗa ba ko ba gaskiya ba. Amma in ka ce mu yi shiru akan masu ɓata addinin Allah, aka ba kai mana adalci ba. To me ya amfanin mu? Sai mu duba manzon da ya zo shiru yayi? Ai ba shiru yayi ba. To mu kuma me namu na shiru? Eh? Wani tsoron Allah kawai, kada mutane ba su yin abu kuma su hana mai yi yayi. Saboda haka duk ayoyin ceto da hadisan ceto duk sun nuna wannan. Kuma hadisan ceto kun ji mun karanta a baya mutawatirai ga sunan rututu, hadda inna Allaha yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah, duk mun karanta a baya. Wa kana indahu adna, adna kuna da mi adna adana mithqala dharratin min iman, na ƙasan ƙasa ƙasa na ƙwayar zarra na imani yana da shi, sai Allah ya fita shi gidan wuta. Ina kafirci? Kafiri kan baya fita wuta in ya shiga. Ashe ke da Ahlus sunna wal jama'a su adami hujjoji na gaske. Shi yasa ko ina Ahlus sunna wal jama'a su yan tsakiya ne. Su ne tsakiya. Ka gani? Tunda su ma da kharija da mu'tazila suka yi wannan haɗin kai, ai sun ci karo da juna. Ko? Tunda sun ce su kharijawa sun ce duk wanda ya aikata zunubi ya kafirta kuma zai dawo wuta har abada ba zai fita ba.
Wata zala kuma suka ce a'a, yana nan tsakanin kafirci da imani, in ko ya mutu wuta zai dawwama. Ya kamata su fara faɗa tsakanin su kawai. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato dangane da wannan dawama wuta ko rashin dawama wuta. Manzo Allah ce lalle yadkhulun nar aqwamun thumma yashfa'u fihim shufa'a, ko za a samu jama'a dandazo da yawa su shiga wuta, kuma a samu masu ceto su cece su daga ciki. Fa yakhrujuna fawjan fawjan, su fitar da jama'a jama'a, yakhrujuna afwajan hatta tanfida shafa'at kullaha, za su ta fitarwa har sai ceto ya kare. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, daga nan shi ko sai Allah arhamur rahimun sai ya ce shafa'atul mala'ikatu, mala'iku sun yi ceto, sun ga wanda ya kamata su fitar cikin wuta sun fitar, sun yi iya nasu tausayi da jin kai da Allah kuma ya ba su damar su yi, sun yi. Wa shafa'an nabiyun, annabawa ma sun yi nasu ceto, sun yi ji tausayin wanda za su ji tausayi da izinin Allah sun ciro su. Wa shafa'al mu'minuna, har mu'minai ma sun yi ceto. Walam yabqa illa arhamur rahimin, ba wanda ya rage sai arhamur rahimin, wanda ya fi su tausayi, ya fi manzanni da annabawa tausayi da mala'iku da muminai. Allah ya fi kowa tausayi. Wallahi in baka gano Allah ya fi kowa tausayi ba, baka san abin da kaka yi ba. Ai shi tausayin Allah, ka tsaya ka sa ido sosai ka gani. Me yasa ranar kiyama uwarka za ta gudu ta bakka? Me yasa? Me yasa nan gidan duniya uwarka za ta tausaya ma, ba ta riga kauta? To daga ina aka samu wannan tausayin? Daga Allah. Ka gani? In yanzu inda Allah zai anshi kaya ne, na rantse maka da Allah duk duniya ba zai ji tausayin wani. Amma wannan tausayi da kaga muna tausaya wa juna, wannan ya samu matsala ka ji tausayi ne, wani har yayi kuka ko? Dan jarida, wani jarida ya isko wasu mutane wai suna cin ganyen dankali, suna ba shi labarin yadda abu ya yaushe da kuka. Shi tausayi ne, tausayi ne. To kaga duk wannan cikin tausayi ƙwaya guda ne da Allah ya raba mana, da ba mu iya rayuwa ai, ko uwarka ba ta tausaya ma ba wallahi. Tausayin nawaye na Allah ne ya ba mu ɗaya duk mu raba har da dabbobi. Ikon Allah, wani ya siffanta Allah da rashin tausayi in banda jahilci. Sannan in aka je lahira sai ya anshi kaya ne, yana da 99 a can, dama 100 ne manzon Allah ya ce, sai a mi aka ba mu ɗaya don mu raba, don mu ji kan juna mu rayu. Uwa ta tausaya ma ɗa, ɗa ya tausaya ma uba, haka dai. To in an je lahira sai Allah ya anshi kaya ne, akwai 99 can, sai ya haɗa su zama 100. Da su 100n nan zai fuskance mu ya muna hisabi. Shi yasa har ka kai cikin wuta kuma Allah ya fidda kai. Akwai wanda ya kai wannan tausayi in dai ba baka san abin da ka kai ba. Eh? Nan gidan duniya shi ya yi mu, shi ya kawo duniya. In ka ci shi ne, in ka sha shi ne, in ka samu lahiya shi ne, in ka zauna lafiya shi ne, in ka samu aminci shi ne, komi shi ne, shi ne, ko duk ba abin da za ka kaddaro ba shi ba ne. Amma ka duba da kyau, in ka saba mai bayan ya hana ka, sai ya hana mala'ika rubuta maka zunubi, sai an yi awa 6 cur baka tuba, sannan ya ce a rubuta zunubin ɗaya. Wallahi Allah arhamur rahimin ne. Yanzu gashi dai wannan hadisi, duk masu ceto sun yi ceto, annabawa sun ga cikin wuta, sun ga ba su ga wanda ya kamata a ceta ba, don sun rage a cikin wuta ba wanda ya taɓa yi wa Allah komi na ƙwayar zarra, ba komi kwankwankwan, shi bai taɓa komi ba, amma dai bai yi wa Allah shirka ba shi ko, amma bai taɓa yi wa Allah aikin komi ba a duniya. To annabawa ba su ga na ceto ba nan, mala'iku ba su ga na ceto nan ba ko, amma ga arhamur rahimin ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala. Me zai faru? Fa yaqbidu qabdatan minan nari, Sai ya damƙa guda a cikin wuta. Kadiba, damƙa bata isa ba ko? Fa yakhruju minha qauman lam ya'malu khairan qattu. Damƙa biyu zai yi, sai ya fitar da wasu mutane a cikin wuta ba su taɓa aikata alkhairi ba tunda suke duniya. Allah ya ciro su gidan wuta, sun kai kansu wuta, Allah ya ciro su subhanahu wa ta'ala saboda tausayi da jin kai. Akwai wanda kai shi tausayi? Kuma danka biyu zai yi ya sake dankowa. Ka ko san duk duniya, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama, ƙasa gaba ɗaya kamar damƙar Allah ce kaf a ranar kiyama. Duk ƙasa tun da ka sani duniya kaf kamar jimƙi ce ga hannu, Allah zai damƙe ta gaba ɗaya. To yi mamakin za su shiga wuta, ashe ina aka ga iyaka? Kuma sai yayi danƙa biyu. Jama'a, arhamur rahimin Allah. Kai yanzu, kai da muke, mu da muke rayuwa yanzu, dukkan muka lissafa kowa na da wani abu a zuciya te. Wani akwai lokacin da in wani yayi wani abu, in shi zai mai hisabi, wallahi ya kake gani? Amma kuma Allah sai ya ƙyale shi. Kuma wallahi Allah ya fi ka fushi, don shi Allah in yayi fushi bai hucewa sai ya darka ko mutane bala'i kafin ya huce, subhanahu wa ta'ala. Amma ka ba tausayi da jin kai na Allah, arhamur rahimin. Ba inda zaka ga na ƙasa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai jahilcin ka in bai kai ka ba. Ka gani? Wallahi kamar da wannan aka rubuta a cikin mi alhadis as-sahih. Ka gani, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Ka gani? A cikin maganar malam ya ce, wato wa in kharaja min ad-dunya ghayra ta'ibin minha, koda ya bar duniya ba tare da ya tuba daga wannan zunubi ba, wa mata ala tauhidi, inda ya mutu akan tauhidi. Kasirun minan nas yamutuna ala su'il khatima, da yawa daga cikin mutane na mutuwa suna mummunan cikawa wajen mutuwa da yawa ko? Shikenan sai kawar hadisi ya ce, qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce, fa wallazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda rai babu abun bauta bisa ga cancanta sai shi. Akwai abubuwan bauta da yawa amma ba su cancanta ba. Tawa ta cancanta? Wadda aka yi wa Allah. Annabi ya ce na rantse da shi, inna ahadakum, sannan ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, za zo da ta aikin aljanna, ta aikin aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, sai ya zan tsakanin shi da wannan wutar zira'i ne kawai, bai wuce mintota ba ya mutu. Ko aikin me yake yi? Aikin aljanna. Gab da ya mutu, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafi da aka rubuta tun cikin cikin maman shi dan wuta ne sai ya gabato. Daga nan fa ya'malu bi amali ahli an-nari, zai ta aiki irin aikin yan wuta, fa yadkhuluha, sai kuma ya mutu ya shiga mi wannan wutar. Sai manzon Allah ce wa inna ahadakum, ce kuma wallahi ɗayan ku sanin dai, la ya'malu bi amali ahli al-jannar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, sai an kai tsakanin shi da ita zira'i ne, daƙiƙa ɗan abu kaɗan ya rage ya mutu kuma wuta zai je. Ko fa yasbiqu alaihi alkitab, to a cikin cikin uwarsa an rubuta cewa dan aljanna ne, bayan da aka iya, don Allah shi yake zaɓe. Kadiba yayi shekaru aru aru tun rayuwar shi kaf ya ƙara cikin zunubi da har da shirka ma. Fa ya'malu bi amali ahli janna, sai zo aikin aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Don haka kenan dan uwa, kar ka ruɗu da ayyukanka na alkhairi.
Kada mu ruɗu muna nan cikin masallaci mu bari. Wallahi al'azim, Ibn Rajab a cikin littafin shi Baharud Dumu' ya kawo wasu abubuwa za su baka tsoro. Daga ciki ya ce wani ladani ne aikin shi kiran sallah. Malam, wata ran ya hau sama zai kira sallah, sai ya ga wata mace. Shi dan kawai ya ƙawata mai ita, ya ga bai da zaman lahiya, sai ya nemi ta kawai gangaro daga saman mi'izana. Malam, ya zo same ta, sai aka yi rashin sa'a Kirista ce. Shi ko zuciya ta riga ta kukkulle a kanta. Ta ce, "Ni ba na son ka gaskiya, sai dai in za ka zama Kirista." Ya ce an gama. Yana zama wallahi Kirista kuma ya mutu. To kai ladan ne? Ire-iren wannan fa Birjit. Kuma wallahi kaga fa yazbiku alaihi alkitab, dama an rubuta a cikin ciki dan wuta ne. Dukkan munan wanda aka rubuta dan wuta ne a cikin ciki, wallahi tallahi baya mutuwa sai kafiri. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi akwai zafi. Nan wani mutum nan an kama hanya da shi, inyamuri ne, shi kaɗai ne ba musulmi ba, Kirista ne. Duk cikin motar kowa musulmi ne. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, duk inda aka je sai musulmi a tsaya sai a yi sallah. A'a, sai wannan abu ya dan haɗa mai a zuciya, burge shi. Sai ce, "Kai, amma da addinin naku yana burge ni, a gaya mai yadda ake shiga in shiga." Ce, "To bari mu baka kalmar shahada yanzu, in mun je inda za mu sai mu kai ga malam ka musulunta." Kaga wani bakin jahilci. Kun san ya daga cikin kurakuranmu a wannan zamani, wai mutum zai musulunta sai ya ɗauke shi an kai shi masallacin juma'a wajen liman. To in ya mutu kafin a kai fa? Ga Ibn Hazm yana cewa in za a ba mutum kalmar shahada ba a yin madda, a ce la ashhadu Allah, ce a'a, a yi sauri don kai mutu kafin a dire. To kai kuma ka ɗauki mutum kimi kimi, kila ma tun da daddare ne, sai ranar juma'a a je liman na bisa bumbar. To kai ya aka ka zama musulmi in baka sa za a yi shiga ba? Duk wani musulmi ko ina yake ya ba da kalmar shahada ya wuce a wuce, ya yi bayani dai abin da ake buƙata. Daga nan shi kuma tun da ya shiga musulunci, ai shi zai nemi yadda zai kwashe lahiya da Allah. Ko kai mai bayanin da ya ka'idodin, shi kenan a wuce wurin. To sai suka ce in an kai sai mu kai ga malami, shi malami kullun shi ka shiga musulunci. Shikenan Allah ya tsare, suka ba shi kalmar shahada. Wallahi malam, ana cikin tafiya motar ta faɗa gada. Ko da aka zo aka turo su, shi ɗaya mutu. Ya taɓa yin wani abu? Ka gani? To haka muke rayuwa wallahi, mu mai da hankali. Shi yasa annabawa a tsorace wallahi suka bar duniya, amma mu mun shantake. Ai uwata da ubana musulmi. Haba malam, kada ka ruɗu wallahi da aikinka, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima kullun. Ya Allah, ka bani kyakkyawar cikawa. Ya Allah, kai ta wannan addu'a: Allah ka bani kyakkyawar cikawa, Allah ka bani kyakkyawar cikawa. Shi za ka yi. In ba haka ba wallahi malam, ka roƙi Allah tabbatuwa. Annabi na cewa ya muqallabul qulub thabbit qalbi, ko thabbit qulubana, ko alami ala dinik. Da'iman musulmi ya dingijin tsoro, yana kuma fata, ya tsaya tsakiya, ga tsoro, ga mi, ga fata. Yana tsoron azabar Allah ko da fushin Allah, kuma yana fatan gafaran Allah da jinƙan Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, su'ul khatima na da sabubba. Allah tsare mu. Ko?
Wallahi malam, ka je ka karanta ka gani alamomin mummunan cikawa da kuma mi alamomin kyakkyawar cikawa. Amma dai ka yi ƙoƙari ya zama Allah ya ga zuciyarka kai shi kan nufata, kurakurai kuma kana istighfari, shikenan Allah zai maka wani abu. In annabi na wannan addu'a, mufa annabi ta roƙon Allah daga shirka, wanda tun da manzon Allah ya zo faɗa yake da shirka har ya bar duniya, amma na roƙon Allah a kanta ya tsare shi daga gare ta, saboda sun san Allah ba shi da dole. To wannan dai ina ganin in muka shiga wannan ko abun zai yi tsawo, amma dai kun ji ahli suna da hujjoji birjit inda su tafi da wahayi cewa mutumin da ya aikata zunubi, ko abin da muka karanta kenan, mutumin da ya aikata zunubi idan ya je lahira akwai matsayi guda biyu: ko Allah ganin damarsa ya sa ya yahe mai ya shiga aljanna salin alun, ba abin za a yi mai, kuma ya je da zunubi amma ba shirka, shine wa yaghfiru ma duna zalika ɗin nan liman yasha. Wani kuma sai Allah ya ce mai sai mu yi maka azaba, sai a sa shi wuta gwargwadon mi zunubin, in ya ƙare kuma a fidda shi, don adalci na Allah da tausayi da jin kai. Kuma wallahi malam, ka yi murna idan Allah ya ka musulmi, kar ka kalli komi. Kuma dubo musulmin da zai shiga wuta, kamar za mu zo mu ji wani sati za mu zo akan ya don shiga wutar kafiri da mushriki daban, shiga wutar musulmi daban. Idan kafiri ya shiga wuta, za a yi mai ɗaurin huhun goro, sannan a kifa fuskar shi, a ja shi zuwa gidan wuta, ga ɗauri. Ma musulmi yadda kasa ana shiga prison a nan gidan duniya, da ƙafafuwan ka za a je ka shiga. Sannan kana shiga, idan wutar ta fi ƙarfinka ko ina ta kama ka baka iyawa, sai ta kakkace ma jiyoji kuma ka mutu. Kuma da ka mutu ba wani zafi kuma. Na rantse maka da Allah, shiga wutan musulmi kenan. Haɗari malam, kar ka yi wa Allah shirka, yi ƙoƙari ka kaɗaita Allah da bauta. Wannan shi ɗai a tsirarka, duk wata walawala ka batta, dage a nan gidan duniya har ka haɗu da Allah kana masa shirka. Da kayi wannan shikenan ka gama. Da izinin Allah wani sati za mu ji cikon wannan magana ta shi wannan malami, don ga cikon magana can bai ida kawa, mu ji yadda ake shiga wuta ga kafiri da kuma yadda musulmi suke shiga wuta. Ƴan uwa, ku yi haƙuri, aƙidar manzon Allah ce ake bayyanawa, dan ba mai tsira lahira sai da ita. Haka duk wata aƙida da ta kutso ta cakuɗe da ta aƙidar manzon Allah, in muka ganta za mu yi magana akan ta da mai ita gaba ɗaya. Kowa ya haƙuri akan haka. Kai da kake ganin ba haka ba, shikenan ka je ka rayu a haka. Kuma mun gane wannan don mun san haɗarin abun. In baka da labarin kabari, baka da labarin lahira, ka kama bakinka. Kuma mun gane sanin aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mahimmancin ta yafi mahimmancin ci da sha. Ci da sha mutuwa kaɗai zaka yi, zaka rasa rai in baka yi su ba ko? Amma wallahi rasa aƙidar manzon Allah, ka rasa rai, ka rasa mi gangan jiki na har abada. Allah tsare mu. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Za a na'am. Eh, ƙwarai. Ka san cewa lura da kyau a cikin hadisin, kafin a yanka mutuwa sai an kai ƙarshe, an gama fito da na wuta wuta, Har Allah ya ceto, an yi an gama. Ka gane? Sannan a zo da ita siffar rago. Don an yi an gama, amma farkon shiga wuta da shiga aljanna tana nan. Shi yasa ƴan wuta ma, muminai musulmi wanda suke cikin wuta za su mutu don tana nan. Amma in aka gama wannan, aka yi takaidar raya, masu ceto suka yi, annabawa suka yi, mala'iku suka yi, har Allah ya zo ya yi nashi, yanzu wanda ya rage wuta daga kafiri sai mushriki, sai munafiki, su uku su kaɗai ke dawoma wuta. To me zai rage? To ba mutuwa. Su ne kake jin khuduhu fa ghulluhu, duk kafiri ne. La yamutu fiha wala yahya, duk mi kafirai ne. An gama ceto. To daga nan sai Allah ya zo da mutuwa siffar rago amlah, sai a yanka ta tsakanin wuta da aljanna, sai a nuna mai aljanna, ya ahlal janna khuludun wala mauta, kun gabata. Ya ahlan nar, wayan suka rage kenan bayan an ceto, khuludun wala mauta. Shikenan. Ina ganin ka gane. Yawwa, wannan bayan ceto ne wannan hadisi. Ina ganin kun fahimci tambayar sa ai. Yawwa, eh, na'am. Thumma man. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.